قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. Idan ba a manta ba, karatunmu na jiya mun tike da ƙarshen Suratul Fatiha, da haka yau za mu tashi farkon Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Malai ce Suratul Baqarati madaniyatun. Suratul Baqara an saukar da ita annabi yana Madina bisa ga ijma'in malamai, ma'ana bayan hijira kenan. Wahiya wa ayatuha 286 aw 87, ayoyinta 286 ko da 87. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da surar take karantarwa, akhbarun nasi ko ikhbarun nasi, labaran mutane ko labarantar da cewa mutane allazina ijtama'u fil Madina, waɗanda suka tattara a garin Madina, fi zalikal waqti, a wancan lokaci, wa qad ja'u bi adatin mukhtalifa, wa qad ja'u bi adatin wa aqaida mukhtalifa, waɗanda suka zo da al'adu da aƙidu mabambanta. Faminhumul mu'minuna, daga cikinsu akwai muminai, athabitu islamuhum, wanda musuluncinsu ya riga ya kafu. Wa minhumul mushrikun, daga cikin mutanen da suke Madina a wancan lokaci akwai mushrikai, allazina lam ya'taniqul islam, waɗanda su kwata-kwata ma ba su riƙe addinin musulunci a matsayin addini ba albatta da ɗai, wala yad'unahu, kuma su ba su yi da'awar cewa su musulmi ba ne, wala yuridunahu, kuma ba sa son musuluncin. Wa minhumul munafiqun, kuma daga cikin mutanen a wannan lokaci akwai munafikai, allazina atanaqul islam bil lisan, waɗanda su sun shiga musulunci amma da baki, duna qulubihim, banda da zuciyarsu. Wa minhum ahlul kitabil yahud wan nasara, kuma cikin mutanen da ke zaune a Madina duk a wancan lokaci akwai Yahudawa, akwai kuma Nasara, wanda ake dunkule su a kira su da Ahlul kitabi. Malai ce walidhalika, saboda haka ne bada'ati suratu bi dhikri haula, sai surar ta fara da ambaton waɗannan asnafil arba'a, dangogi guda huɗu na mutane, wa sifatihim, da faɗar sifofinsu. Thumma jama'atuhum bid-da'wati ila Allah, sannan a ƙarshe kuma surar ta dunkule su baki ɗaya ta kiraye su zuwa ga su bi Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce wa taqaddamat bi dhikri ma yakununa bihi ala silmi tam, kuma surar ta buɗe ta fara bayani da cewa ga abin da mutane idan suka yi riko da shi za su samu tabbataccen aminci da zaman lafiya a duniyarsu da kuma a lahira. Kama ya tabayyanu zalika insha Allah fi tafsiriha, kamar yadda bayanin haka zai zo insha Allah dalla dalla a cikin tafsirin surar. Da haka yanzu mai sauraro abin da ake so ya hakaito kamar ga Madina a gabansa, kuma Madinan nan mutane iri huɗu ne a cikinta bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikinta. Akwai musulmi, shi annabin da sahabbansa kenan. Akwai kafirai waɗanda su ba musulmi ba ne kuma ba su yadda ma da musuluncin ba. To sannan akwai munafukai 'yan raba ƙafa, wanda su a baki suna nuna suna tare da annabi amma a zuci ba sa tare da shi. To sannan akwai kuma Yahudawa, akwai kuma Nasara wanda ake kira da Ahlul kitabi. To wannan society na mutane guda huɗu shine ya ba da hoton Madina a farkon al'amari. Da haka shine abin da Suratul Baqara za ta karantar da mu, ta kuma fayyace mana komai dalla dalla, daki daki, da yardar Allah. To gabanin mu fara karatu, al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisai masu tarin yawa da suke nuna falalar ita Suratul Baqara, kama daga kan haddace ta da iya karanta ta da kuma sanin ma'anarta. Yace zikiru ma warada fi fadliha fi Musnad Ahmad wa Sahih Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i an Abi Hurairah radiyallahu an. Bayani akan abin da ya zo na falalar Suratul Baqara. Hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahihi Muslim na Imam Muslim da kuma Sunanin Tirmizi da Sunanin Nasa'i daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, La taj'alu buyutakum quburan, kada ku mai da gidajenku su zama kamar makabarta. To ta yaya gida yake komawa kamar makabarta? Wanda mun sani akwai bambanci tsakanin gida da makabarta. Gida wajen rayuwa ne, makabarta kuma kufai ne, wajen matattu ne wanda ba su da rai. To dole ne ya kamata a samu bambanci tsakanin biyan. To amma wani lokaci akan yi kuskure, gidan kwana ya zama kamar me? Makabarta, makwancin matattu. To da haka manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Sai ya ce fa innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu ash-shaytan, domin duk gidan da ake karatun suratul baqara a cikin sa shaytan baya shiga, kuma wannan gidan bai yi kama da makabarta ba. To abun fahimta a nan abu biyu ne. Na farko, idan ba a karatun suratul baqara a gida ya zama me? Makabarta, yayi kama da makabarta. To sannan idan ba a karatun suratul baqara a gida, shedanu suna kai kawo a gidan, suna safa da marwa a gidan. To duk da gidan da shedanu suke safa da marwa a gidan, ba za ka samu gidan ya zamo cikin kwanciyar hankali ko natsuwa ko albarka ba, saboda tasirin shigar shedanu marasa albarka a cikin gidan. To sannan wasu malamai suka ce wannan kenan kamar yana nuna ba a karatun Qur'ani a makabarta. Yanzu wani zaka ga ya ɗauki littafi na Qur'ani ko ya ɗebi takara ya tafi makabarta yana ta yi, ba a yin haka. Domin manzo Allah ya ce kada ku mai da gidajenku kamar makabarta, sai ya nuna cewa abin da ke mai da gida kamar makabarta shine me? Rashin karatun Qur'ani ko rashin karatun Qur'ani. Kenan ita makabarta ba a karatun Qur'ani a cikinta, gida kuma shi ake karatun Qur'ani a cikinsa. Gida kuma matuƙar ana karatun Qur'ani a cikinsa, to ya zama ba kamar makabarta ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ce sahihun hasan. A wani hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yusma'u fihi suratul baqara. Shaytan yana guduwa daga gidan da yake jin sauti ko aman suratul baqara a cikin sa. To kaga wannan ya nuna falalar suratul baqara. Ba wata sura daga cikin surorin Alqur'ani da Annabi ya ce tana korar shaytanu daga gida sai suratul baqara. Da haka wannan falala ce ga ita wannan sura. Ibn Kasir ya ce wa qad rawa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Imam Tirmidhi da Imam An-Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'athan, Annabi ya tura waɗansu sahabbai dan su je biyan wata buƙata ko ta da'awa ko ta kai hari na jihadi. Wahum zawu adad, kuma suna da adadi, ma'ana suna da yawa. Fastaqra'ahum, lokacin da Annabi zai tura su sai ce da kowannen su zo kai min karatun Qur'ani. Wannan ya zo ya karanta ya tafi, wannan ya zo ya karanta ya tafi. Fastaqra'a kullu wahidin minhum, kowanne daga cikin su ya zo ya karatu, ya zo ya ambaci. Fastaqra'a kullu wahidin minhum, mazala ya ji karatun kowanne ɗaya daga cikin su, ma ma'ahu min alqur'ani, na abin da yake da shi na alqur'ani. Fa'ata ala rajulin, ana haka sai Annabi ya zo kan wani mutum, min ahadathihim sinnan, shi ya fi kowanne cikin mutanen ƙarancin shekaru, ma'ana shine yaron cikinsu. Faƙala, sai Annabi ya ce da shi, ma ma'aka ya fulan, kai wane me ka haddace na ƙur'ani? Faƙala, sai ce ma'iya kaza wa kaza, na haddace abu kaza da abu kaza na ƙur'ani. An gane ko? Sannan sai ce wa suratul baqara ko wa suratul baqara, kuma tare da haka na ma haddace suratul baqara. To a nan ne sai Annabi ya mamaki, fa kala, ya ce da shi, a ma'aka suratul baqara, da gaske kake ka haddace suratul baqara? Fa kala rajul na'am, fa kala na'am, sai mutumin ya ce eh. Kala, sai Annabi ya ce izhab fa anta amiruhum, to tafi kai ne shugaban su. Ma'ana yana daga cikin requirement, ƙa'idoji da Annabi yake dubawa wajen naɗa mutum shugaba, shugabanci na addini da na rayuwa, ya zama ka iya karatun Ƙur'ani, musamman kuma a ce ka haddace suratul baqara. Kowace gwamnati da kowane shugaba yana da sharuɗa da ƙa'ida na ɗaukar ma'aikaci a ma'aikatarsa. To manzo Allah yana daga cikin sharuɗansa da ƙa'idarsa na ya ɗauke ka ma'aikaci a ma'aikatarsa wacce Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta shi ya ɗora shi a matsayin shugaba, ita ce ma'aikatar musulunci. Shine sai ka iya karatun Ƙur'ani, kuma musamman a ce ka haddace suratul baqara. Yanzu kaga a dokance a Najeriyance, Idan za ka zama ɗan majalisa, akwai ƙa'idojin da sai ka cika na jiha ko na tarayya. In za ka zama sanata, akwai ƙa'idojin da sai ka cika, sai ka samu soso certificate, takarda ta gama kaza ko ta gama kaza ko ta gama kaza. To shi manzo Allah, in kana so ka samu aiki, ko dai ka zama sanata ko ɗan majalisa ko gwamna ko kaza ko kaza, to sai ka iya karatun Qur'ani, kuma daga ciki a ce ka haddace Suratul Baqara. To shi yasa dukkanin shugabancin da za a ɗora shi bisa ga wannan ka'ida zai yi kyau, saboda shugabanci ne wanda Allah da ma'aiki suka yarda da shi. Ashe kaga wannan yake nuna addinin mutane yana tafa ne da rayuwarsu, babu bambanci tsakanin addini da rayuwa. Addini rayuwa ce, rayuwa kuma addini ce. In dai annabi yana tambayar shugaba kafin ya naɗa shi shugabanci sai ya iya karatun Ƙur'ani, sai ya haddace wasu surori na Alƙur'ani, kaga wannan yana nuna wajibi ne a ce shugabanni su san addini. Wajibi ne wanda zai shugabanci na rayuwa ya zama ya san me addini. To matuƙar ana haka kuwa, al'amura za su tafi da kyau. Amma matuƙar za a bambance tsakanin biyun, a ce daban suke, a raba su, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Za ka samu mutane ne makafi a ce su za su yi jagoranci, to taya makaho zai yi jagoranci? Shi ɗan adam ido biyu ke gare shi, idan kallon duniya da idan kallon lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Duk inda ido ɗaya ya samu matsala, to ba a gani mai kyau. To da haka dai wannan hadisan da makamantansu suna nuna falalar Suratul Baqara. Ibn Kasir yake cewa wal baqaratu jami'uha madaniyatun, Suratul Baqara baki ɗayanta ta sauka ne a Madina, bila khilafin, babu saɓani tsakanin malamai. Min awa'il ma nazala biha, kuma tana daga cikin surorin farko ma da suka sauka a Madina. Yace lakinna qawluhu ta'ala fihi, sai dai faɗin Allah cikin Suratul Baqara da ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, a ƙarshe ƙarshe ya ce yuqalu innaha akhiru ma nazala min alquran. Wasu malaman ulumul Qur'an sun ce ita ce ayar ƙarshe da ta sauka ta Alqur'ani. Ana nufin ayar ƙarshe wacce take bayani akan hukunce hukunce, domin ku sani Qur'ani ya kasu kaso biyu: akwai ayoyin hukunce hukunce, akwai ayoyin labarai. Shine Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila, duk kalmomin Ubangijinka sun cika, sidiqan gaskiya, wa adilan da adalci. Malamai suka ce gaskiya ta fuskar labarai, duk labaran Qur'ani babu ƙarya. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Daka duk labarin Qur'ani ya cika kuma gaskiya ne. Wa adilan kuma ta fuskar adalci, duk ayoyin Qur'ani da suka yi magana akan hukunce-hukunce, yi bari, adalci ne, babu zalunci a ciki. Da haka ayoyin Qur'ani ana kasa su gida biyu: ayatul akhbar da ayatul ahkam. Idan malamai suka ce aya kaza ita ce ta ƙarshen sauka a Qur'ani, ba ana nufin dukkaninsa ba, a'a, ta ɓangaren da ayat ta bayyana. Idan ɓangaren hukunce-hukunce ne, to ana nufin ita ce ayar ƙarshe ta hukunce-hukunce. Idan ɓangaren labarai ne, to ana nufi ita ce ayar ƙarshe ta fuskar labarai. Shi yasa duk wanda yake nazari a cikin abin da ya shafi kimiyya da fasahar Qur'ani, ulumul Qur'an, zai ga maganganun malamai da yawa. Wasu ce aya kaza ce ta ƙarshen sauka, wasu ce aya kaza ce, babu cin karo tsakani. Wanda ya ce ayar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce ƙarshe, yana nufin ayoyin hukunce-hukunce. Wanda suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ita ce ayar ƙarshe, suna nufin ta fuskar labarai. Domin kowace ayar in ka kalle ta da kyau zaka ga akwai wani sako da take kunshe da shi. Wannan tana magana ne akan hukunce-hukunce, domin ta biyo ayoyi ne da suke magana akan haramcin riba. An gane ko? Sai a ƙarshe Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Da haka ayatul ahkami ce. Amma waccan kuwa ayoyin labarai ne, tana ba da labari ne akan cikar addini da cikar ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Da haka wannan aya, a bisa ga maganganun malamai mafi inganci kan cewa ita ce ta ƙarshe a babin hukunce-hukunce. Ibn Kasir ya faɗi wannan a nan, ya ce yuqalu innaha akhiru ma nazala min alqur'ani wa yahtamilu an takuna minha. Zai iya yiwa tana daga cikin ayoyin da suka sauka na ƙarshe, ko da ba ita ce ta ƙarshen ƙarshen ba. Wa kadhalika ayatu zina, ayatu riba min akhir ma nazala. Haka nan ayoyin riba su ma suna daga cikin ƙarshe ƙarshen ayoyin da suka sauka. Wa kana Khalid ibn Ma'dan Yusammi al-baqara fustat al-qur'ani. Ɗaya daga cikin manyan malamai magabata yakan ce da suratul baqara ita ce rufin alqur'ani. Kaga ku gida in babu rufi, gida bai kammala ba. To qur'ani baya cika sai da suratul baqara, ita ce rufin sa, kamar yadda gida baya kammaluwa sai an masa rufi. Qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai suka ce wahiya, ita suratul baqara, mushtamilatun ala alfi khabarin, ta ƙunshi labari ɗai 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 har guda 1000. Idan yanzu za mu fara karanta ta, ka ɗau salo na lissafi, labari labari labari, har mu kai ga ƙarshen ta, za ka fita da sakamakon labari guda 1000. Wa alfi amrin, kuma ta ƙunshi umarni guda 1000 ita suratul baqara. Umarni ko dai yi ko bari, domin dukkaninsu umarni ne, da wanda aka ce ka yi da wanda aka ce ka bari, dukkaninsu umarni aka baka. To ta ƙunshi ire-iren waɗannan umarni su ma guda 1000. Wa alfu nahyin, kuma ta ƙunshi hani guda 1000. Kenan wancan umarni na yi, wannan kuma umarni na bari, kowanne dubu dubu. Wa qala al-aduna, masu kidanye na ayoyin Qur'ani sun ce ayatu hami atani, ayoyinta 200 ne, wa samanuna wa saba'un, da 87 ayat na adadin ayoyi. Wa kalimatuha, adadin kalmomin suratul baqara, sittatu alafin, sittatu alafi kalima, tana da kalmomi guda 6,000. Wa mi'atani wa ihda wa ishiruna kalima, da kuma 221. Wa hurufuha, harufan cikin suratul baqara, 25,000, 25,000 ne, wa khamsumi'ati harfin, da kuma 500. Allahu a'lamu, Allah shi ya barwa kansa sani. Fatan mu Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce alif lam mim, alifun da lamun da mimun. Malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah kaɗai ya bar wa kansa sani dangane da abin da yake nufi da haka. Alif lam mim ana kiransu da alhuruful muqatta'a, wanda Bahaushe yake ce da su kuraman baki. Waɗansu haruffa ne na babbaƙu da Allah ya buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su. Adadin surorin da aka buɗe ire-iren waɗannan, adadin surorin da aka buɗe da ire-iren waɗannan haruffa cikin surorin Alƙur'ani guda 29 ne. Ƙur'ani yana da sura ɗaiɗai guda 114. To cikin 114 Allah ya buɗe guda 29 da ire-iren waɗannan haruffa, ko dai alif lam mim, ko kuma alif lam ra, ko alif lam mim sad, ko alif lam mim ra, an gane ko? Ko ha mim, ko kaf ha ya ayin sin qaf, an gane ko? Ko ire-iren haka, ko sad, ko qaf, ko yasin. Idan ka tarkata su gaba ɗaya zaka ga guda 26 ne. Malamai sun yi saɓani akan ire-iren waɗannan harufa. Zance mafi inganci shine abin da muka faɗa, Allah kaɗai ya bar wa kansa sani na abin da yake nufi da su. To amma akwai malamai da suka yi ijtihadi, waɗansu sukan ce wai bayani suke yi akan adireshin Alƙur'ani, amma a taƙaice. Abin nufi suka ce alif ɗin nan tana nufin Allahu, ai shi Ƙur'ani asalinsa minallahi, daga Allah yake. To sannan lamun ɗin suka ce tana nufin Jibrilu, domin a cikin Jibril akwai harfin lam, kamar yadda a cikin Allah akwai harfin alif. Daka alif ya wakilci Allahu, lam ya wakilci Jibril. To abin nufi Ƙur'ani daga Allah ne kuma ta hanyar Jibrilu, kamar yadda Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika liyuthabbita alladhina amanu. Kace rai mai tsarki shi ya sauko da Ƙur'ani daga wajen Ubangijinka dan ya tabbatar da imani a zukatan masu imani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. To da ka suka ce Qur'ani daga Allah amma ta hanyar Jibrilu.
Suka ce mimun kuma tana nufin Muhammad. Abin nufi minallahi biwasitati Jibril ila Muhammad. Da haka wannan shine adireshin Alqur'ani, daga Allah ne ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman suka ce ba haka ake nufi ba, da alif ɗin da lamun da mimun ɗin dukkaninsu takaicewa ne na waɗansu daga cikin sunayen Allah. Suka ce alif tana nufin Allahu, lam tana nufin aljalal, an gane ko? Sannan suka ce mim tana nufin almajid. Ma'ana dai dukkaninsu wai takaicewa ne na wasu daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. To amma maganar da tafi kowace magana ɗaukar hankali kuma za ta fi jan hankalin mai hankali ita ce maganar da al-Imamu Shaukani ya yi a cikin littafin Fathul Qadir, Aljami'u baina fannayir riwaya wad diraya fi ilmi tafsir. Yace waɗannan kuraman baƙi Ubangiji ya kawo su ne don ya ƙalubalanci Larabawa da su. Shi yasa ma waɗansu malamai suna kiransu da alhurufut tahajji, haruffan ƙalubale da ya ƙure. Allah yana so ya ƙure Larabawa ne da su. Abin da ake nufi shine tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, tun zamanin Annabi Ismail, ma'ana kafin a haifi manzon Allah da shekaru dubunnai, Larabawa suna da alif har izuwa ya'un babbaƙunsu wanda suke haɗa kalmomi da shi kuma suke haɗa zance na yau da kullum da shi. Ba wai addinin Musulunci ne ya kawo alifin ba'un ta'un zuwa ya'un ba, daman Larabawa suna da abinsu. To amma sai dai da Musulunci ya zo sai ya amfani da alifin ba'un ta'un har zuwa ya'un, sai ya zo da Ƙur'ani wanda kuma Ƙur'anin ya zo ya gagare su. Da haka kamar Allah yana cewa ne in kun isa waɗannan haruffan da kuka san su tun iyaye da kakanni, kuka saba haɗa kalmomi da su, ku haɗa jumloli da su, ku tashi zance, gashi mu mun yi amfani da su mun zo da wata maganar da ta gagare ku, in kun isa kuma ku yi amfani da su ku kwaikwaye mu. To amma kuma sai suka kasa. Shi yasa al-Imam Shaukani ya ce zaka ga duk inda Allah ya buɗe wata sura da ire-iren waɗannan harufan, to abin da yake biyo bayan su shine magana akan Qur'ani. Kamar nan da ya ce alif lam mim sai ya ce zalikal kitabu, kaga Qur'ani kenan. A Ali Imran da ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sai ya ce nazzala alaykal kitaba. To haka nan a cikin suratu al-A'raf alif lam mim sad kitabun unzila ilayka min rabbika fala yakun fi sadrika haraj. To haka nan farkon suratu Yunus alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Farkon suratu Hud alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Haka in kai ta tafiya zaka je ga ƙarshe. Sad wal qur'ani dhikr, yasin wal qur'anil Hakim, qaf wal qur'anil majid. Suka ce waje ɗaya ne kawai kila za a samu saɓani shine wajen nun, sai aka ce wal qalami wa ma yasturun, shi ba ambaci Qur'ani ba. Suka ce to amma dai an ki cin biri ne an ci dila. Ai an yi magana akan alƙalami, shi kuma alƙalami ai shine dai mai rubutawar. Da haka suka ce duk abu ne an gudu ne ba a tsira ba, ma'ana dai duk abin haka yake. To da haka Ubangiji yana kalubalanta su ne. Abin lura da kyau ya ƴan uwa shine waɗannan harufan in muka lura da kyau za mu ga a wasu surorin Allah ya haɗa ƙwaya uku ne a farko, kamar a nan alif da lamun da mimun. Amma wani wajen sai ya kawo biyu kamar yasin, a wani wajen sai ya kawo huɗu sama da uku, alif lam mim ra. To haka in ka ci gaba da lissafi zaka tike ƙarshe shida zaka kai ka ha ya ain sin, an gane ko? To haka nan alif lam mim alif la ha mim ain sin qaf ba sa wuce guda shida. Da haka dai waɗannan su ne abin da ake kira da alhuruful muqatta'a, kuraman baki ko babbaku wanda Allah maɗaukin sarki ya ƙalubalanci Larabawa da su dan in sun isa su kwaikwayi Alƙur'ani wanda aka gine shi da ire-iren waɗannan harufa, kalmominsa da kuma jimlolin cikinsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce zalikal kitabu, wannan littafi da kuke gani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Alkitabu a nan ana nufin Alƙur'ani, tare da cewa kalmar alkitab ba Ƙur'ani kaɗai ake gayawa ba, ana gaya wa sauran littattafai da Allah ya saukar, kamar Attaura ma kitabu ce, Linjila ma kitabu ne, Zabura ma kitabu ne. Amma dai a nan alkitab Alƙur'ani ake nufi.
To amma a wani wajen ya zo da wani ma'anar da ba Qur'ani ba. Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kaga alkitab a can da aka ce ataina Musa, at-taura ake nufi.
Na'am.
To amma ita ma an kira ta da suna alkitab. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba.
Na'am.
Allah ya ce mutane da sun kasance akan turba madaidaiciya ƙwaya ɗaya, dukkaninsu akan bautar Ubangiji, babu mai shirka, babu mai bid'a. Abdullahi dan Abbas ya ce tsawon shekara 1000 haka aka zauna a duniya, tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa bayyanan Annabi Nuhu, shekara 1000 a wannan lokacin ba kafiri, ba mai saba wa Allah, babu ɗan bid'a, ba mai shirka, kowa akan kyakkyawar aƙida, akan turba annabawa. To amma ana nan ana nan sai kuma al'amura suka fara canjawa. Shine sai mutane wasu suka fara bauɗewa, wasu suka fara canja hanya, wasu suka fara gurɓacewa. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah shi kuma ya rinka aiko annabawa, mubashirina masu albishir, wa munzirina masu gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitaba, ya saukarwa da kowannen su littafi. To a nan kowane annabi littafinsa an kira shi da alkitab, tare da cewa kuma yana da laƙabi na musamman. Idan ka ce cikin annabawan nan akwai Musa, to kaga laƙabin littafinsa shine at-taura. Cikin annabawan nan akwai Isa, laƙabin littafinsa shine Linjila. Cikin annabawan nan akwai Dawud, laƙabin littafinsa shine Zabura. Wa ataina Dawuda zabura. To amma dukkansu in zaka dunkule kuma sunansu me? Alkitab. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi maktalafu fi. To dai amma a nan abin da ake nufi da alkitab shine Qur'ani. Shine mala ya ce hadha alqur'anu huwa alkitabul kamilu. Abinda ake nufi da zalikal kitab, wancanan ka littafi, shine alqur'ani, domin shine cikakken littafi wanda ya shafe dukkanin wani littafi. Duk wani littafi da ka sani a duniya in ba Qur'ani ba, sai ka samu yana da tasgaro ta wani ɓangare, sai ka samu ina ma a ce an sa kaza amma ba a sa ba, ko ina ma ba a sa kaza ba kuma alhalin an sa. Amma Qur'ani ne duk yadda zaka kai ka kawo, duk abin da kake nema a cikinsa zaka samu. In dai da sunan addini ne, da sunan Allah ya maka bayani ne gamsashe, to Qur'ani ya gama, ba abin da ya rage, ba abin da bai sa ba. Ma farratna fil kitabi min shay, innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl, wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, kana dhalika fil kitabi mastura. An gane ko? Ubangiji ya ce la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Kalmar arraib yana nufin shakka, kokonto. To shi Qur'ani babu kokonto a cikinsa. Kokonto ta fuskar kasantuwarsa daga Allah, ba kokonto akan wannan. In ma kana jin akwai shakka a zuciyarka game da wannan, to ka cire, babu. Qur'ani kai tsaye littafi ne daga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji shi yayi magana da shi, shi Qur'anin maganar Allah ne. Duk wani sako da kake gani a cikin Alqur'ani kai tsaye daga Allah ne. Babu daidai da ɗigo ɗaya na wani wanda ba Allah ba a cikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da daidai da silin gashi na maganar kankin kansa a cikin Qur'ani. Duk abin da ka gani a Qur'ani maganar Allah ce. Shi annabi nasa kawai shine isarwa. Shi yasa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da a ce zai sa mana wani sashen zance a cikin Qur'ani wanda ba namu ba ya ƙara a matsayin nasa, la akhadna minhu bil yamin, da sai mun kama shi kamu na hannun dama, ma'ana kamu mai tsanani. Thumma laqata'na minhu alwatin, kuma da sai mun yanke masa jijiyar laka. Duk wata alaka da ke tsakaninmu da shi sai mun yanke ta. Fama minkum min ahadin anhu hajizina, kuma ba wanda ya isa ya kare shi a wajen mu cikin ku, ma'ana ya bashi tsaro ko ya bashi kariya. To kaga cewar Allah ya faɗi wannan ya nuna kenan dukkanin Qur'ani maganar Allah ce, babu maganar wani wanda ba Allah ba. To amma duk da haka akwai kafiran da suke shakka game da haka, suna ganin ya za a yi a ce wannan Qur'ani ya zama maganar Allah, ya za a yi Allah in zai yi magana kuma sai ya turo ɗan adam da maganar, ai da sai ya zo da kansa ko kuma ya turo mala'ika. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce walaqad na'lamu inna ma annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu basharun. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mun sani daga cikin su akwai waɗanda suke cewa Qur'ani ba magana Allah bace ba, wani ne yake koyawa annabi, shi kuma yake zuwa yake gaya wa mutane. Sai Allah ya ce ƙarya ne, wanda suke jingina magana zuwa gare shi asali ma ba balarabe ba ne, Shi ko wannan Qur'anin littafi ne balarabe mai fasaha. Ya za a yi wanda ba balarabe bai iya yin larabcin da zai gagari larabawa? Ai ba zai yi ba. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkaruna tanzilun min rabbil alamin. Qur'ani ba magana boka yayi ba ne, domin waɗansu sun ce bokanci ne, irin shirbici ne na boka, irin surkulle na boka. Allah ya ce ba haka ba ne. Wala biqauli sha'ir, kuma Qur'ani ba maganar mawaki ba ne, domin waɗansu sun ce ai Qur'ani yayi kama da zancen waƙa, yayi kama da tsari irin na mawaka. Sai Allah ya ce ƙarya ne, ba maganar waƙa bace, ba kuma shiri ne irin na mawaka ba. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Daka dhalika alkitabu la rayba fihi, ay la shakka fihi annahu min indillahi. Wannan Qur'ani babu kokonto a cikin sa kan cewa shi daga Allah ne. Liwuduhi barahinihi, saboda fitowar dalilai dangane da hakan a fili. Hudan lil muttaqin, shi Qur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ma'ana shi Qur'ani shiriya ne, to amma shiriyar wa yake cin gajiyarta? Sai mai tsoron Allah. An fahimci wannan? Abinda ake nufi dai shi Qur'ani littafi ne na shiriya, to amma dan kasantuwarsa littafi na shiriya ba yana nuna kuma kowa zai shiri da shi ba. Kamar yadda magani ne, idan aka ce abu kaza magani ne, ba yana nufin kowa kuma ya sha zai warke ba. A'a, zai iya yiwa ba ka da lafiya, ba shi da lafiya, ba su da lafiya, kuma ga magani a zo a bawa kowa, amma wani ya warke wani bai warke ba. Lokacin da ka sha magani sai baka warke ba, matsalar a maganin ce ko a kai ne? Matsalar a kai ne, ba a maganin ba ne. Ƙur'ani littafin shiriya ne, to amma me yasa waɗansu suke shiryuwa in an karanta musu, wasu kuma ba sa shiryuwa? Matsalar ba a Ƙur'anin ba ce, matsalar a su ne. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Allah ya ce duk lokacin da Qur'ani ya sauka sai ka ji waɗansu suna cewa ayyukum zadatu hadhihi imanan, waye wanda wannan ayoyin da suka sauka suka ƙara masa imani? Ma'ana mutane suna tambayar junansu i junansu. Sai Allah ya ce fa ammal ladzina amanu, kaga mu'minan ƙwarai wanda suka shirya wa imani suka wanke zuciyarsu dan karɓar gaskiya, fa zadatuhum imanan, Qur'ani da ayoyinsa in suka sauka sai su ƙare su da imani, wa hum yastabshiruna, sai kaga suna farin ciki. Amma wa ammal ladhina fi qulubihim maradun, wanda a zuciyarsa akwai cuta ta kafirci, ta munafurci, ta shirka, ta ninkufarci, to shi wannan ko Qur'ani ya sauka a madadin ya masa amfani baya masa amfani, sai dai cutar da shi, a madadin ya warkar da shi sai dai ƙara masa cuta. Fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, Qur'anin sai ya ƙara masa ciwo akan ciwon da yake da shi, wa matu wa hum kafiruna, sai ya mutu yana kafiri. Malamai suka ce misalin yadda zaka fahimta shine Ubangiji da zai saukar da ruwa daga sama ya saukar da ruwansa ne tsaftatacce, wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. To amma lokacin da ruwa ya sauka a ƙasa zaka ga wani wajen yana da kyau, wani wajen kuma me bayi da kyau. Ya danganta da mazubin da ruwan ya sauka a cikinsa. Idan ka tara wankakken kwano ruwa ya sauka daga sama a cikinsa sai ya zama me tsaftatacce. Amma idan ka aje kwano da kwata da dauɗa da miya da maiƙo a cikinsa sai ruwan ya sauka, ya zaka ga ruwan mara kyau? To matsala a ruwan ce ko a matari? To haka zukatan bayi suke. Akwai zuciyar da take tsaftatacciya, ta yi imani, ta sallama wa Allah, duk abin da ya zo daga Allah ta yarda da shi, duk abin da aka ce annabi ne ya faɗa ya tabbata, ta yi imani da shi. To ita wannan duk lokacin da wahayi ya sauka a kanta sai dai ya ƙara haɓaka ta, imani ya daɗa birin ƙasa a cikinta. Amma akwai zuciyar da take da dauɗa, me ita bai sallama wa Allah sallamawar da ya kamata ya yi ba, yana da shakka game da wasu abubuwa, in aka ce annabi ya ce shi baya yadda. To wannan kamar kwano ne mai mauko, mai dauɗa, mai kwata, ruwan sama ya sauka a cikinsa, da ya sauka ruwan maimakon ya yi amfani sai ya daɗa lalacewa. Da haka Ƙur'ani shiriya ne, amma ga wanda zuciyarsa take tsaftatacciya, mai imani, mai yadda da Allah subhanahu wata'ala, mai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallama masa. Amma duk wanda a zuciyarsa akwai munafurci, duk wanda a zuciyarsa akwai ninkufarci, duk wanda a zuciyarsa akwai jin shi ma ya isa, ba zai iya sallama wa Allah ko ma'aiki kai tsaye ba, to ko Qur'ani ya sauka ba zai masa amfani ba.
Shi yasa Allah a nan sai ya keɓance shiriyar Qur'ani, sai ya ce lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce ai wa'azi ne, sai ya ce wa'azin yana amfanar muminai. Kowa zai iya jin wa'azi, amma wane ne wanda wa'azi zai amfane shi? Sai mai imani. Duk lokacin da aka yi wa'azi bai amfane ka ba, matsalar ba a wa'azin bace, a ina ne? A kai ne. Da haka sai ka tsara, ka sake shirya kanka, ka tsarkake zuciyarka dan wa'azi ya maka amfani. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To haka nan Qur'ani hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Malai ce wa huwa aidan kulluhu hudan, kuma shi Qur'ani baki ɗayansa ɗin shiriya ne, wa irshadun, kuma shiryawa ne, lillazina yaj'aluna bainahum wa baina uqubatillahi wiqaya, ga waɗanda suke ƙoƙarin sanya shamaki tsakaninsu da azabar Allah. Duk bawa mai hankali mai tunani, kullun tunaninsa shine me zan yi in tsira daga azabar Allah, me zan yi in samu tsari daga wuta. To wannan shine asalin kalmar attaqwa. Mai ƙoƙarin haka shi ake kira da suna muttaqi. In su da yawa ne sai a ce muttaquna ko muttaqina, masu tsare kansu ta hanyar bin Allah daga fadawa cikin azabarsa. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce shi Qur'ani shari'a ne, amma ga masu irin wannan ɗabi'a. Malai ce min fi'ilin aw tarkin, su ne masu yin aikin da Allah ya sa su ko su bar abin da ya hane su, dangane da su samu tsira ko su samu tsari daga azaba. Fattaqawa idan takunu bimtisalil awamir wa ijtinabin nawahi. Dan haka taqawa abin da ake nufi shine bin umarni da gujewa hane-hane na Ubangiji. Wa bidhalika tattaqin nara, ta haka ne mutum zai samu tsari daga wuta. Wa tattaqi mai wal muttaqi man yaf'alu dhalika, kuma in aka ce wa mutum muttaqi, to ana nufin mai aikata haka, mai bin umarni da gujewa hane-hanen Ubangiji dan ya samu tsari daga wuta. Malai ce wa bayyana almuttaqina bi qawlihi, sai Ubangiji zai yi bayani akan suwaye masu takawa din, bi qawlihi, cikin maganganunsa da za su zo a nan gaba. Yau da dama wani zai iya cewa ni ma mai takawa ne, wancan ma ya ce ni ma mai takawa ne. To Allah ya raba gaddama da kansa, waye mai takawa? Wani zai iya cewa in shi baki ne, baƙaƙe ne kawai masu takawa, saboda son kai irin na baƙin mutum. In shi fari ne sai ya ce farare ne kawai masu takawa. In namiji ne zai iya cewa kawai maza ne masu takawa. In mace ce ta iya cewa kawai mata ne masu takawa. In mai mulki ne sai ya ce kawai masu mulki ne masu takawa, talakawa ba sa da takawa. In talaka ne zai ce ai talaka ne kawai mai takawa, masu mulki ba su da takawa. To Allah ya raba gaddama. Sai Allah zai gaya mana sifofin masu takawa. In an same su a cikin maza su ake nufi, in a cikin mata su ake nufi, in a cikin talakawa su ake nufi, in a cikin masu kuɗi su ake nufi, in a cikin masu mulki su ake nufi, in farare, in baƙaƙe, in ƴan birni, in ƴan ƙauye. Kuma yadda zaka ji ko ina za a iya samun mai takawa, domin takawar ba yare ba ne, ba launin fata ba ne, ba gari ba ne, ɗabi'a ce da halayya da kuma ayyuka na gargari. Sai Allah ya ce mai
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce allazina, su masu takawa su ne waɗanda yu'minuna, suke ba da gaskiya. Kalmar yu'minuna fi'ili ne mudari'i. Abinda wannan yake nunawa shine shi imani ba sau ɗaya ake yin sa ba. Imani sifa ce da ake so kullun ka lizumce ta, kullun ka kasance tare da ita. Ba ka ce jiya na yi ba, ko yanzu ina yi ba, ko nan gaba zan yi ba. So ake ya zama jiya kayi, yau ma kana yi, gobe ma za ka ci gaba da yi. Shi yasa Allah sai kawo abin da ake kira da alfi'ilul mudari, fi'ili mudari'i, aikin da ke nuna faruwa da kuma ci gaba da wakana. Sabanin fi'ili madi, abin da ya wuce, ko fi'ili amri, abin da zai zo nan gaba. Da haka shi fi'ili mudari'i ya dullu alal hali ne wal istiqbali ma al istimrar, yana nuna yanzu haka ake ciki, dama haka aka kasance, kuma gaba ma za a ci gaba da kasancewa. Da haka shi mai takawa kullun yana imani, domin shi sifofi ko abubuwa na imani ba lokaci guda suke zuwa ba, suna zuwa ne daki daki, lokaci lokaci, hali bayan hali.
Yau a ce da kai kaza dan a gani zaka yadda, in ka yadda gobe ma sai a sake cewa kaza a gani zaka yadda, in ka yadda jibi ma sai a ƙara. To da haka za a yi ta tafiya har ka koma ga Allah. Daka allazina yu'minuna su ne waɗanda suke ba da gaskiya bil ghaibi, da abin da yake na gaibu. Mala ya ce bima gaba anhum, shine abin da ya faku gaburansu, min al ba'thi, na daga tashin alkiyama, wal jannati, da aljanna, wan nari, da wuta. Duk abin da ɗan adam bai gan shi ba, bai shanshane shi ba, bai ɗanɗane shi ba, bai taɓa shi da hannu ba, bai ji shi da kunna ba, to wannan shine gaibu. An gane ko? Ma la ainun ra'ad wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Duk abin da ido bai gani ba, kunne bai ji ba, zuciya ba za ta iya hararo shi ba, to wannan shine gaibu. To da haka malamai suka ce shi imani mafi rintsinsa shine kayi da abin da baka gani ba. A ce maka abu kaza akwai, baka ji shi ba, baka gan shi ba, kuma ka ce na yadda. To shi yasa malamai suka ce mafi girman gaibu da wannan ma'anar shine Allah. Ma'ana allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani da abin da ba su gani ba, ba su ji ba, ba su taɓa ba, zuciyarsu ba za ta iya tunano shi ba. To mafi girman wannan abin ku shine Allah subhanahu wataala, domin shi Allah ido baya ganin sa. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Allah madaukakin sarki ba a tunano shi da zuci, sai dai a yi imani da shi. Allah madaukakin sarki ba za ka ji ƙanshinsa da hanci ba. An gane ko? To wannan shine mafi girman gaibu. To bayan wannan mala'iku ma gaibu ne, domin ɗan adam baya ganin mala'ika, amma tare da haka ya yi imani da cewa akwai su. Aljani ma gaibu ne, ɗan adam baya ganin aljani, amma kuma ya yadda akwai shi, wannan ma gaibu ne. Wuta ido bai ganta ba, aljanna ido bai ganta ba, kwanciyar kabari zuciya bata isa ta tunano maka yadda ake yin ta ba, sai wanda ya je, kuma in an je ba a dawa balle a zo a ba da labari. Tashin alkiyama da aka ce za a yi gaibu ne, ba wata kyamara da ta isa ta ɗauko maka ga yadda abin yake, gaya maka aka yi za a yi, kai kuma abin da ake so shine ka yadda. To shi mai tsoron Allah na daga cikin sifarsa ta fili da yake bayyana da ita shine yadda da gaibu. Allah ya ce abu kaza akwai, na yadda. Shi kansa Allah na yadda akwai shi. Aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce, kwanciyar kabari gaskiya ce, tashin alkiyama gaskiya ne, hisabi ma gaskiya ne. Wannan shine gaibu. Matukar ka yadda da wannan to kana cikin almuttaqina. An gane ko? Amma matuƙar kana jin ya za a yi in yadda da abin da ban gani ba, to baka cikin almuttaqin. Matukar Allah ya faɗa, domin ba komai ba ne ɗan adam ya isa ya gani. Akwai abin da rashin ganin ka gare shi a yau shine zaman lafiyarka. In aka nuna maka shi to ka tashi daga aiki. Shi yasa kafirai suka cika wa Allah baki, suka ce inda gaske ne so Allah yake mu shirya, to ko ya zo da kansa ko ya turo mala'iku mu gansu mana. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina mala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce inda gaske Allah so yake mu shirya, to ya turo mala'iku mana ko kuma ya zo da kansa. Ta kaga wannan ta'addanci ne. Ba mala'ika ba, yanzu zaki aka ya ritsa ka ya buɗe baki, kawai a nuna maka zaki kicibis a wani lungu, ba gida gaba ba gida baya, lungun irin lungun nan na kaci uwa ka wanda ba a fita. Kawai zaki ya ritsa ka ku ga juna, ya buɗe baki ya kaɗa ma ya kaɗa gashin kansa ya ƙyale ka bai ma komai bai tafi. Ka gani sati nawa zaka yi kana mugun mafarki wanda kana ganin sa fa a talabijin. Kai wallahi wani ba zaki ba, wani kawai idan ya ga wani murtikeken ƙato ya ɗaga wuƙa kamar zai soka mar, ko ya ɗaga sanda kamar zai buga mar, amma ya ƙyale shi ya ce Allah ya soka ya tafi. In ba a yi wasa ba sai wata wannan abun ya masa gizo, in ba kai wasa ba sai an haɗa shi da ruƙiya. Amma saboda ta'addanci irin na ɗan adam ya ce wai ya ga mala'ika ko ya ga Allah. Sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Kai, amma sun ɗaukar wa kansu abu mai nauyi, ba su san me suke magana ba ne. Mala'ikan da ƙwaya ɗaya yana da fuka-fiki 600, kowane fuka-fiki cikin 600 nan ƙwaya ɗaya kawai daga ciki zai iya naɗe duniya da shi, a ce ka gan shi. Shi ne Allah ya ce yau mai raunar mala'ikata, ranar da za su ga mala'iku ƙiri da muzu, la bushra yau mai izin lil mujrimin. Daga wannan ranar sun daina fara'a har abada.
In kaga abu kana dariya, bai tsorata ka ba ne, amma in kaga abin tsoron da tsoro ya kai tsoro, to daga ranar ka daina dariya. Ko abin dariya ake cewa za ka yi dan ba ku ga kaza ba ne. To da haka mala'ika ba abin wasa ba ne, ballantana ubangijin mala'iku subhanahu wata'ala. To da haka da Allah ya ɓoye mana waɗansu abubuwan ba ma ganin su, rahama ce gare mu. Duk wanda ya ga mala'ika kuma ya ci gaba da rayuwa lafiya, to wannan sai dai wanda Allah ya nufe shi da rayuwa kuma Allah ya tabbatar da zuciyarsa. Irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mala'ika Jibril kiri da muzo, kuma ya zo ya ci gaba da rayuwa lafiya. Shi yasa sau da dama sahabbai in suka yi wani abu, sai Annabi ya ce musu, da kun san abin da na sani, da kun taɓa ganin abin da na gani, wallahi da kukanku ya fi yawa akan dariyarku. Labakaitum kathiran wa ladahiktum qalilan. Manzo Allah ya je ya ga wuta da idansa, ya ga aljanna da idansa, kuma ya zo ya zauna lafiya. Kai yau in aka nuna maka wuta, to tun daga nan ka gama yawo, tun daga nan ka gama yawo. To da haka yana daga cikin hikimar ɓoye mana waɗansu abubuwa don tausayinmu, don jin kanmu, don Allah ya san zukatanmu ba za su iya ɗaukar ganin ire-iren waɗannan abubuwan ba. Allah bai yi mana ƙarfi da kwaliti da juriyar da za mu ga irin waɗannan abubuwan kuma mu zauna lafiya ba. Daga ciki hatta aljani da kuke gani, Allah ya ɓoye mana ganin aljanu saboda ya tausaya mana, saboda aljanu suna da halitta mai ban tsoro, mai muni, wanda in muka gansu ba za mu zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun. Shi Iblis da shi da zuriyarsa suna ganin ku, ku kuma ba kwa ganin su. Me yasa muke ganin su ba sa ganin mu? A mu suke ganin mu ba ma ganin su, saboda mu ba za mu juri ganin su ba. Allah ya musu halitta mai ban tsoro, halitta mai muni, wanda in muni yayi muni in ka gan shi tsorata kake, kamar yadda in kyau yayi kyau shi ma in ka gan shi firgita kake yi. To da haka Allah subhanahu wataala ya ɓoye mana irin waɗannan abubuwa, ya ɓoye mana abubuwan da idan mu ba zai juri ganin su ba ko zuciyar mu ba za ta daure ba bayan ta gansu. Waɗannan a dunkule su ake kira da suna gaibu. Hikima ta biyu ta ɓoye mana waɗannan abubuwa shine dan Allah ya gwada waye zai yadda, waye ba zai yadda ba. Yanzu Allah da ya samar da kai daga babu, ya busa maka numfashi, yayi sama, yayi ƙasa, ya saita maka rayuwa, yayi ma abinci, yake narkar da abincin a jikinka, duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba na iko yayi maka, sai ya ce zan maka kaza, kuma sai ka ce ƙarya ne ba za ka iya ba. To a cikin mutane akwai masu irin wannan kasassabar. Sun san Allah shi ya samar da su daga babu, shi yayi duniya, shi yayi kaza, shi yayi kaza, amma duk da haka in ya ce musu zan yi kaza sai su ce a'a. Yanzu misali mutuwa, a tashin alkiyama, da yawa kafirai ba su yarda da tashin alkiyama ba. Sun yarda Allah shi ya halitta, shi yake raya halitta, shi yake kashewa, amma wai tayar wacce ba su yarda zai ba. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Sun ce wai yanzu in muka mutu muka zama kashi aka binne mu muka rididdige, wai kuma za a tayar da mu? Su suna ganin tashin ba zai yiwu ba, amma sun yarda halittar ta yiwu, rayawar ta yiwu, kashewar ta yiwu, tashin ne ba zai yiwu ba. To wannan yana daga cikin hikimar Allah na ɓoye gaibu don ya zama jarrabawa. Ubangiji shi ya raya ka a cikin mahaifiyarka, yake kai maka duk abin da kake buƙata a cikin mahaifiyarka, kuma shi ya sa ka a cikin kabari bayan an kashe ka ko bayan ka mutu. To amma sai kake jin cewa Allahn da ya kula da kai a cikin cikin mahaifiya ba zai iya kulawa da kai a cikin kabari ba? Allahn da ya fito da kai daga cikin mahaifiya duk rintsinsa kuma ba zai iya fito da kai daga cikin ƙasa ba? Ai kusan abubuwan biyu ne makamantan juna. Shi yasa Allah ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idha sha'a anshara. Allah ya ce ala wadan dan adam din da ya kafircewa Allah, ma akfarahu, me ya ja shi zuwa ga kafircin? Min ayyi shay'in khalaqa, ba zai tuna daga me aka halicce shi ba. An halicce ka ne daga abin da ba komai ba, shine mani. Da Allah yake so ya nuna mana isassa da ikonsa da zai yi mu sai yi mu daga abin da ba komai ba. In ba Allah ba, ba wanda zai iya mai da mani da ya fita daga jikin ɗan adam ya zama mutum. Allah ne kaɗai zai iya haka. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun wailun yawma idhil lil mukaththibin.
Ubangiji madaukakin sarki ce min nuɗifatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halicci dan adam, faqaddarahu, kuma ya gwaggwada masa komai, ya maka lokacin zama a ciki, da lokacin da za a haife ka, da lokacin rarrafe, da lokacin shan nono, da lokacin da zaka fara tafiya, da lokacin da zaka fara kama abinci, da lokaci da lokaci har zuwa mutuwarka. Komai Allah ne ya shirya maka. Ubangiji madaukakin sarki ce sun masabila yassara, kana cikin mahaifiyarka mu muka shirya maka hanyar da zaka fito duniya. Hanyar da ɗan adam yake fitowa ya zo duniya shine ta farjin mahaifiyarsa. In ba Allah ba, ba wanda ya isa ya fito da mutum ta wannan wajen. Abin da zai nuna maka haka, a yanzu idan mace ta haihu, da minti ɗaya in ta haihu, ka ce a mai da ɗan ta inda ya fito, kaga zai koma? Wallahi in duk duniya za ta taru ba za ta iya mai da shi ba. Amma kuma ta nan ya fito, saboda fitowar ikon Allah ne, amma komawar fa Allah babu hannunsa a ciki. Da haka in duk duniya za ku taru ku ce ku yi, ba za ku iya ba. Kuma ka duba ka gani, ai ga baki nan, me yasa dan adam baya fitowa ta baki? Ko ba haka ba? A yau da a ce za a samu matsala, a ce ga mace za ta haihu amma ɗan ya taho ta baki, farin ciki za a yi ko baƙin ciki? Fargaba za a yi ko murna? Ai ba farji ne kaɗai hanyar da za a fito ta ciki ba, ga hanci nan, ga baki nan, ga kunne nan, ga ido nan, ga dubura nan. Amma duk Allah bai zaɓi nan ba, sai nan ya zaɓa saboda iko. Kuma duk duniya in ta ce za ta canja, ba ta isa ba wallahi. Yanzu a ce likitoci su ce mu za mu yi juyin juya hali, yanzu mata za mu canja musu haihuwa, su daina haihuwa ta farji su koma haihuwa ta gaba, ta baki, ba wanda ya isa ya wannan juyin. Ina fata an gane. To da haka Allah ya ce wadaran wanda yake musu da mu bayan duk mun masa wannan. Thumma amatahu fa aqbarahu, mu muka kashe dan adam, mu muka yi masa gatan kabari. Domin in ka koma tarihin yadda aka samo yadda ake binne mutum a cikin kabari bayan ya mutu, ba dan Allah ya kawo wannan kimiyya da fasahar duniya ba, ba wani dan adam da zai iya gano ta. Gawa farko a duniya da aka same ta, rasa yadda za a yi da ita aka yi. Dan Annabi Adamu da ya kashe dan uwansa, ya ɗau gawar yana ta tiri-tiri da ita a duniya, ya rasa inda zai kai ta. Sai da Allah ya so ya masa gata, sai ya turo hankaki guda biyu suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya, dan a nuna masa yadda ake binne mamaci. Da ɗayan ya kashe ɗayan, ya zo ya tona ƙasa da bakinsa, ya ja gaya ɗayan ya sa ya rufe. To sannan shi kuma ya gani, ƙala ya wailata a ajastu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadirin. Ya dawo yana takaici, yana cizon ɗan yatsa, hankaka ya fi ni sanin yadda zan rabu da gawar ɗan uwana. To shine hikimar da Allah ya samar wa ɗan adam, shine thumma amatahu fa aqbarahu. Bayan mun kashe ɗan adam, ba mu bar gawarsa akan titi irin yadda muke barin ta akuya ko ta ɓera ko ta doki ko ta kaza. Ka taɓa ganin an yi wa doki kabari? A wanki kashi ko a ɓata igiya? Ɓata lokaci ne. Ɗan adam ne kawai gawarsa take da ƙimar da in ka ganta a sama to ta wulaƙanta. Gatanta shine a tona rami a binne ta. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma amatahu fa aqbarahu thumma idza sha'a. Sannan duk lokacin da Allah ya ga dama na kabari sai ya fito, irin yadda ya ga dama na ciki ya fito, to haka duk lokacin da ya ga dama na kabari zai fito. To amma abun mamaki, zaka ga wani ya yarda da Allah a wani abun, yayi musun ikon Allah da kudurar Allah a wani abun. To wannan yana daga cikin hikimar gaibu. Sai Allah ya kawo wani abun da hankali ba zai yarda ba, in dai tantagariyar hankali ne babu imani, sai kuma ya ce ni zan yi. To anan ne ake gane mai imani da hankali da kuma mai hankalin da bai da imani da ma tuburan mahaukaci. Domin duk mutumin da ya san kudurar Allah, to ya san ba abin da Allah zai ce zai yi wanda zai gagare shi. Duk mutumin da ke da imani ya san ba abin da Allah zai gagare shi. To amma mutumin da ko hankali ke gare shi amma ba imani, to sai ya rinka gani abu in hankali ba zai yi ba, to Allah ma ba zai iya ba, saboda shi kololuwar abin da ya yarda da shi shine hankali. Bai san ku hankali halitta ce daga cikin halittun Allah ba, kuma ba komai bane hankali, domin akwai abin da ya fi ƙarfin hankali, ya fi ƙarfin tunani. Da haka Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke imani da duk abin da muka gaya musu, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun fahimta ko ba su fahimta ba. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suke ciyarwa daga dukiyar da muka azurta su da ita.
To kaga a nan an gabatar da batun imani kafin batun sallah, kafin batun zakka. Malamai suka ce dan a nuna maka shi aikin addini haka yake daki daki. Kafin kai sallah sai ka zama mai imani. Da za ka yi tsallan baɗake ka fara sallah ba kai imani ba, to dungura kawai kake, ba sallah kake ba. Shi yasa kafirai suna sallah ko ba sa yi? Amma sai Allah ya ce aikin banza suke yi. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar da suke yi a coci coci suna cewa suna prayer, ƙwarai sallah ce, tafi ne da fito da tsalle. Ubangiji ya ce kuma ba za ta hana su Musa su a wutar jahannama ba, saboda sallah ce da aka yi riga malam masallaci, ba yi imani ba aka kai ga yinta. Da an yi imani to imanin zai koyar da yadda za a yi sallar, kuma in aka yi sallar sai Allah ya karɓa saboda an bi sharaɗi, an cika ka'idoji. Da haka ko kai a yau da kake sallah, ka sani in ba ka da imani to sallar ka a dungura kake yi. Domin ka'idar farko shine imani, yu'minuna bil ghaibi sannan wa yuqimuna sala. To sannan wajen sallah sai Allah ya ce suna tsaida da sallah, bai ce ba suna sallah, saboda ita sallah ba wai ka yi ta ba ne, ka tsaida ita ne. An gane ko? Akwai kuma bambanci tsakanin yin sallah da tsaida sallah. Mutumin da zai yi sallah sau ɗaya a sati yana sallah ko baya yi? Yana yi, yana sallah, amma baya tsaida sallah. Mutumin da zai yi azhar ya ƙi la'asar, yayi magriba ya ƙi isha, yana sallah ko baya yi? Yana yi, amma baya tsayi da sallah. To ku gane bambancin yin sallah da tsayi da sallah. Shi Allah ba yin sallah ya ce ayi ba, tsayi da sallah ya ce ayi. Wa yuqimuna salata, an gane ko? Wa aqimus salata wa atuz zakata, bai ce ba wa sallu, sai ce wa aqimus sala. An gane ko? To ya ake tsayi da sallah? Ana tsayi da sallah ne da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, yin ta da ilimi kamar yadda shari'a ta ce, kamar yadda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ba kawai ka shigo masallaci ka ga yadda mutane suke yi ka bi su ba, a'a, sai ka je ka karanci sallah. Ka je makaranta a koya maka tun daga tsarki zuwa alwala zuwa kabbara harama zuwa sallama. Sharaɗi na biyu shine ka yi ta akan lokutanta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga mu'minai wajibi ce mai haɗe da lokaci. Da mutum zai rinka yin sallah ko ya iya ta amma ba akan lokutanta ba, ba a ce da shi mai tsaye da sallah. Ina fata an gane. To da haka mai sallah yana shiga wuta, amma mai tsaye da sallah baya shiga wuta. Kafiri yana iya sallah amma baya tsaye da sallah. Mumini shi ke tsaye da sallah. Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala. To sannan Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abin da muka azurta su kuma suke ciyarwa. Min ɗin nan min ce tabi'idiyya da take nuna shashi ba duka ba. Allah bai dora mana mai kyauta da dukiyar mu duka ba. Abin da ya dora mana shine mu yafaci wani ɓangare na dukiyar mu ke bayarwa, shine zakka, amma ba duka ba. To shi yasa aka kawo harafin min. To sannan malamai suna da ka'ida, duk inda ka ji an haɗa sallah da sadaka, to sadakan nan ma'anarta zakka. Shi yasa malamai suka ce sallah da zakka sun zo a haɗe da juna a Ƙur'ani sama da a aya 80. Da haka ƴan uwan juna ne, ba a raba su. Duk inda Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka, an gane ko, wa mimma razaqnahum yunfiqun, to ana nufin suna yin zakka, domin ita ake haɗawa tsakanin juna. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazina, kuma dai su ne waɗanda yu'minuna, suke dai ba da gaskiya, bima unzila ilayka, da abin da aka saukar gare ka shine alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, min at-taurati wal injili wa ghairihima, na daga at-taura da Linjila da ma waninsu. Domin da at-taura da Linjila da dukkan sauran littattafan da suka gabata su ma littattafan Allah ne. Yadda zaka yi imani da Qur'ani haka zaka yi imani da su. Bambancin shine a wajen aiki. Idan ka yi imani da at-taura amma ba a ce ka yi aiki da ita ba, ka yi imani da Linjila amma ba a ce ka yi aiki da ita ba, amma Qur'ani ka yi imani da shi kuma ka yi aiki da shi. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce suna imani da abin da aka saukar gare ka shine Qur'ani, da kuma abin da aka saukar kafin ka, at-taura da Linjila. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Sannan Ubangiji ya ce wa bil akhirati, kuma game da lahira, hum su yuqinuna, sun sakankance, ma'ana sun yadda za a yi, lokaci kawai ake jira. Malamai suka ce da yuqinuna da yu'minuna duk ɗaya ne. Idan ka ce muqin daidai yake da ka ce mu'min, an gane ko? To amma me yasa a nan sai Allah ya bambanta? A farko sai ya ƙare ayar da ta gabata da yu'minun, hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi Wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Can an ce yu'minuna yu'minuna, nan kuma aka ce yuqinun. Suka ce hikimar kawai shine dan a nau'anta magana, domin kada a yi ta faɗar kalma ɗaya har ka ƙosa, domin bisa ga ɗabi'ar ɗan adam in ya fiye jin abu ɗaya sai ya ƙosa da ji komin daɗin abin. To shi yasa a wani wajen a madadin Allah ya ce yu'minuna sai ya ce yuqinuna. Amma da yuqinuna da yu'minuna duk ma'anarsu ɗaya ne. Wasu malaman su ce a'a, suna da bambanci. Yu'minuna masu imani, yuqinuna imanin su ya wuce na yu'minuna, masu sakankancewa. Na yadda daban, na sakankance kuma daban. An gane ko? Da haka imani haka yake, a hankali a hankali yana haɓaka yana haɓaka har ya kai ƙarshe. A farko an ce yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati, sai aka ce yuqinun. Shi yasa malamai suka ce idan kuka lura da kyau za ku ga sharuɗan da aka faɗa a farko a gaba an ƙara su, shi yasa imanin ya haɓaka daga yu'minuna ya koma yuqinuna. Hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga a nan abu guda uku kawai aka faɗa: imani da gaibi, tsai da sallah, infaki. To me yin wannan kwa mumini ne. To amma wanda ya ƙara akan wannan fa suka ce ya kai yayi imani da littattafan da suka gabata, yayi imani da ranar lahira da za ta zo nan gaba. To ai wannan ya ɗari kalmar yuminuna ya kai me yuqinuna. Shi yasa a ayar gaba sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, kaga ƙari akan wancan, wa ma unzila min qablika ƙari akan wancan, wa bil akhirati hum yuqinuna ƙari akan wancan. To amma dai magana mafi inganci shine da al-imanu da al-iqanu duk ma'anar ɗaya ne, da al-mu'minu da al-muqinu duk ma'anar ɗaya ne, da yu'minuna da yuqinuna duk ma'anar ɗaya ne. Domin ya zo a hadisin tambayar kabari, hadisin Barra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ammal mu'min wa fi riwaya aw al-muqin. Kaga kenan da al-mu'min da al-muqin duk ma'anar ɗaya ce. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ula'ika, waɗanda suka cika waɗannan sifofi, ala hudan min rabbihim, suke kan tantagaryar shari'a daga wajen ubangijinsu. Ma'ana matuƙar kana so ka zama shiryayyen bawa to sai ka bi waɗancan ƙa'idoji, ka cika waɗancan sharuɗa, tun daga imani da gaibi, tsaye da sallah, ba da zakka in Allah ya hore maka, imani da littattafan da suka gabata, imani da littafin da yake lokacinka, sannan kuma yadda da ranar lahira. Duk wanda ya wannan ala hudan min rabbihim, suna kan shari'a daga wajen ubangijinsu. Wa ula'ika, kuma irin waɗannan, humul muflihuna, su ne bayi waɗanda za su samu babban rabo. To idan kuka lura da kyau, tun daga aya ta farko zuwa aya ta biyar magana ake akan nau'i ɗaya na mutane wanda muka ce guda huɗu wanda suka tattara a Madina. Duk yanzu ana magana ne akan nau'i na farko, su ne muminai. Allah ya gabatar da bayani akan su, ya kawo su a farko saboda su suka fi kowa daraja. To bayan su kuma za a shiga bayani akan wani nau'in na biyu, su ne kafirai, sai kuma a zo nau'i na uku, su ne munafukai, sai kuma a zo nau'i na huɗu, su ne Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Babban darasin da za mu ɗauka akan wannan gaba shine magana akan imani. Imani shine alaƙar bawa da Allah. Ba wani abu da yake alaƙanta bawa da Allah in ba imani ba. In kai fari ne, ba ruwan Allah da farar fatarka. In kai baki ne, ba ruwan Allah da baƙar fatarka. Baƙinka ba zai hana ka saduwa da Allah ba. In kai ɗan birni ne, ba ruwan Allah da birnincinka. In kai ɗan ƙauye ne, ba ruwan Allah da ƙauyancinka. In mai kuɗi ne, ba ruwan Allah da kuɗinka. Mai mulki ba ruwansa da mulkinka. Alaƙar kawai bawa da Allah ita ce alaƙar mai imani. Duk wanda ya yi imani ko a ina yake yana tare da Allah, kuma Allah yana tare da shi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Daka imani shine alakar bawa da Allah. Mu mai da hankali da imani, kuma mu guji dukkanin abin da zai mana barin imani, kuma mu ta roƙon Allah dirrin tsin zamani Allah ya sa mu zamo cikin bayi masu imani, Allah ya raba mu da barin imani. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.